Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, idan mun koma baya cikin watan Ut, watan Augustus, hukumar Nijar ta hiddo da bayani, ta ce mutane wanda za a same su suna tada tarzoma a cikin Nijar, ko suna ba da labari tare da wasu ƙasashen waje, ko suna mu'amala da wasu 'yan ta'adda. Wannan bayani hito ya ce za a ma ha amshe musu zama 'yan ƙasa Nijar, nationalité kenan ko jinsiyya. To, jiya jiya da daren nan bayani ya hito daga Nijar wanda an amshe ma shagun mutane wanda ba su san ƙasa, maƙiyan ƙasa. Idan na ba ku sunayen su, za ku san da cewa gaskiya mutane ne da ba su san ƙasa. An amshe musu nationalité. Can Allah raka taki gona. Sababin da yasa aka amshe musu nationalité, aka amshe musu zama 'yan Nijar, a cikin bayanin da ya hito na hukumar mu ta CNSP, suka ce na ɗaya dai mutane ne wanda suna ba da labaru wanda suke tada ma 'yan ƙasa hankali. Na biyu kuma mutane ne wanda suna mu'amala da ƙasashen waje ko kuma wasu group group na mutane daga waje da na 'yan ta'adda don su tada tarzoma ko kuma don su taimaka ma wa'innan mutanen su zo su yi hari a cikin ƙasa. Wasunsu kuma cikin réseaux sociaux musamman ba abun da suke sai yaɗa labarin ƙarya, suna raba kawunan 'yan ƙasa. Cikin mutanen nan guda tara, a cikinsu akwai wanda ake kira Musa Mummuni, akwai Haruna Gazobi wanda soji ne, idan kuna tune, cikin manya-manyan soji ne wanda tsohon shugaban ƙasa Bazoum ya matso da su a kusan shi sosai. Akwai Ibrahim Karingama, shahararren soji wanda tun ma kafin yanzu amshe mishi nationalité mun gani amma hidda shi lokacin daga aikin soji tun da wasu maganganu da wasu tasarrufi da ya tashi ya ta yi ma ƙasa. Akwai kuma Abu Tarka, shi ma dai soji wanda yawancin mu dai mutane mun san makamin shi na soji. Lokacin da ya tashi aka ba shi kuɗi aka rihe bakin shi kawai, lokacin nan shi ma ya koma ɗan siyasa, ya mamanta rigan ta sharafi ta soji da yake sawa. Shi ma yanzu an amshe, ba shi ba nationalité. Jibok Taku Bakwai, idan kuna tuna, wanda DG ne adjoint na directeur da cabine kin Muhammad Bazoum. Mutane kare kuɗinsu suke, ashe makami aka ba su, shi yasa suka zo suka ma CNSP kiri-kiri. Sauran mutanen wanda muke so mu ji su mai matukan muhimmanci, akwai Mai Dalili, akwai Abdu Pagui, akwai Risabula, wanda sababin shi shine yasa yawancin 'yan ta'addan namu na Nijar suke yi suna damun mu. Akwai Ahmad Hamid, wanda shi ma da shi da Pagui da Mai Dalili, uku nan musamman su ne cikin social media, ko a réseau Twitter X, ko a bisa Facebook, ko kuma a bisa TikTok, ko kuma a bisa YouTube, suna nan ciki suna ta ba da labarin ƙarya, suna haɗa kai da 'yan ta'adda, sun zama kamar masu ne ma'aikatan 'yan ta'adda a ɓangaren a sharan ta'addanci. Wannan da saura, yanzu ne aka fara, tunda akwai wanda makiya ne ƙiri-ƙiri suka yi to kamar tsohon da ya zo ya ce mana Niger ba za ta ji murce ba sati 2, kuma ya je yana zama da mutane shugabannin ƙasar Faransa da ministrori na Faransa lokacin da ake nema a kawo ma Nijar yaƙi. A nan kuma akwai wanda mun sani, Hasumi Mas'udu da ire-irensu, wanda lokacin da aka so a kawo ma Nijar hari su ne suke hawan jirgi su je Abuja, su je ina ne, ana réunion da su, suna hawa RFI suna magana, suna wai har gaya ma 'yan ƙasa wai yaƙin nan da za a kawo ba ƙasa za a kawo ma ba, kawai sojawa ne za a zo da a hidda. Abin da muke so mu faɗi a nan shine, uwa ƙasa ɗaya gare mu, ita ce Nijar. Duk wanda aka amshe musu yanzu nationalité nan, sai shi zai su yi abin da suke, amma kusan da sani ku yanzu ba 'yan Nijar ba ne. In kun taɓa mana ƙasar mu ta Nijar, zan mu zo mu neme ku mu ga bayan ku. Nijar yanzu ba taku ba ce, ku bar 'yan Nijar su yi harka da 'yan Nijar. Duk hayanin da ake a ciki mu kama mu gyara insha Allah. Allah ya ƙara kama ma wannan hukuma ta CNSP su yi adalci cikin tahiyar nan duka. Babban abin da ya kawo cikas shine rashin shari'a mai adalci. To muna fatan wannan shari'a za ta ƙara gyaruwa don zaman lahiya da ci gaba da aminci da haɗin kai su ƙaru a ƙasar mu Nijar insha Allah.